Mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, a ranar Laraban nan ne 5 ga watan 3 shekara ta 2025 ya halarci taron tsofaffin ajinsu, wato Kauran Gwandu Model Primary School ta Makera Gandu da ke nan cikin garin birnin Kebbi. Bukin wanda tsoffin ɗaliban 'yan ajin su mai girma gwamna Nasir Idris sun ka shirya domin tunawa da dangantaka tsakaninsu a can baya shekarar ta 1979. Da yake nashi bayanin, mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, ya nuna farin cikinsa matuƙa ga tsoffin 'yan ajinsu da sun ka shirya taron domin karrama shi.
Kamar yadda muka zaga ƙananan hukumomi 21 cikin Kebbi, muka yi musu godiya bisa ga karimci wanda an kai muna. Mun je yaƙin neman zaɓe, kuma mutane sun ba mu goyon bayan, an zaɓe mu, kuma yau mulki ake yi. Bayan na ƙare wannan, sa'annan na nemi ABK da sauran mutanenmu, na ce to bai kamata a ce mun zo nan mun nemi goyon baya da gudunmuwa ba, kuma an yi muna, a ce kuma ba mu sake dawa mun kace mun gode ba. To muna godiya, kuma godiya ba adadi. Duk abin da ake yi, Allah ya yi muna. Kuma zakkuwa mu cikin wannan wata mai alfarma shi ma ba ƙaramin abu ba ne. Al'ummar jihar Kebbi sun gani, mun gaya musu lokacin da muna yaƙin neman zaɓe, mun ce Allah yadda ba za a yi ƙasa a gwiwa ba. Mun hito da tsare-tsare daban-daban wanda za a taimaka ma talakawa a cikin wannan jihar. Gwamnatin jihar Kebbi ƙarƙashin jagoranci na muna ba da ilimi kyauta. Duk wani ɗan jihar Kebbi wanda yake karatu a makarantar babba ga sakandare ko university ko College of Education ko polytechnic da dai sauransu, mayan makarantun ne, muke biya mashi kuɗin registration. Mun yi wannan ne ba saboda komi ba, saboda mu rage ma uwayen yara nauyi, saboda an ƙara kuɗaɗen makaranta. Wanda yake da yaro biyu, uku zuwa huɗu, in suna manyan makarantun ne, kila a ce sai ya biya 300,000 ko 400,000, wanda shike mun san cewa ba zai iya yin wannan ba. Mun kaga ya kamata mu ɗauki wannan nauyin saboda yara su ci gaba da karatunsu yadda ya kamata, saboda makarantun ne in baka biya kuɗin makaranta ba, ba za ka rubuta jarabawa ba. Game da yaranmu da suke makarantun ne na sakandare, na mata da na maza, inda aka fito ana biyan cisuwarsu miliyan 175. Amma saboda muhimmancin da mun ka aza ga karatun sakandare na maza da na mata, muka ga ya dace mu gyara harkar cisuwa. Saboda haka wannan gwamnati ta gyara harkar cisuwa daga naira miliyan 175 zuwa miliyan 300. Mun yi wannan ne saboda yara su zauna makaranta kuma su ji daɗin karɓar darussa yadda ya kamata. Ayyuka ana gani ga sunan su kan kama ko ina. Ai makarantar nan dori ba haka take ba. Makarantun ne da dama. Zamana da bakin lokacin da aka rantsar da ni na fara aikace-aikace, na gyara makaranta 1816.
Allah biya ka.
Kuma mun samu su kayan aiki, kuma mun gina sabbi guda 333, kuma za mu ci gaba. An san wannan gwamnati tana biyan albashi kan kari, abin da ya shahi ma'aikatan gwamnati.
Ba a bi mu bashin pension, ba a bi na gratuity, ba a bi na death benefit, kuɗin hutu ma ba a bi na. So muna yin wannan ne saboda mu inganta rayuwar ma'aikatanmu. Kowa ya gani ga sakatariya can mun ƙare, saboda muna son ma'aikatanmu su zamana suna cikin rumfa guda, saboda a ji daɗin tafiyar da aiki inda ya kamata. Wannan sakatariya ba sakatariya duk ta hita a arewacin Najeriya ba. Wanda bai ganta ba ya yi ƙoƙari ya je ganta. An ga hanyoyi ga sunan sun kakama a cikin babban birni. Yawuri mun yi mata aikin da ya kamata, mun gama. Argungu ita ma ana kan aiki. Zuru, hanyar gadar ta ba da wahala ga ƙananan hukumomi guda huɗu, tana can ana yi. Kowace ƙaramar hukuma ta Kebbi State akwai ayyukan da a can yanzu haka ana yi. Kuma in Allah yadda, mun ce lokacin da duk za a yi kamfen, in Allah ya ba mu dama zuwa neman second term, kowane lungu da saƙo cikin wannan jiha muna da abin da za mu iya nunawa cewa gashi, a duba a gani abin da wannan gwamnati ta yi. Gobe Alhamis, in Allah ya gwada muna, gwamnati za ta yi flagging off na raba kayan abinci ga al'ummar jihar Kebbi kyauta. Waɗanda a muke da waɗanda a 'yan ajinmu ya zan ba su miliyan 10. Mata waɗanda 'ya'yan waɗanda suke nan su ma zan ba su miliyan 10. Maza zan ba su miliyan 10. Wannan haɗuwa ba ita ce ta ƙarshe ba in Allah yadda. A kowane lokaci za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewa mun ci gaba da wannan haɗuwar. Ba ku da yanzu ba ku da wata gwamnati da ta wuce muku gwamnatin APC ƙarƙashin jagorancin Ƙauran Gwandu. Kada ku bari kowa ya yaudare ku, kada ku bari kowa ya sa muku wani abin da ba daidai ba. Mun dai yi kamar yadda kun ka sani, ba mu ba ku kunya ba. Yau mutum kowane fati ka kai, kowane fati ka kai, in dai ɗan Birnin Kebbi kake, Kebbi State, ka taho garin Birnin Kebbi, to za ka ji daɗi a rayuwarka. Saboda bakin gwargwado abinda mutane suka yi ta kukan cewa suna son a yi musu, a yi musu, a yi musu, ba a yi ba inda an kai, to shine Ƙauran Gwandu ya zo yi. Saboda haka a riƙe APC, a ba APC goyon baya. Kuma Ƙauran Gwandu ya ce two times.
Ƙarshen rahoton kenan. Shatima Aliyu Haliru, Ƙauran Gwandu Television.